Barhama ba mi bergetam ci Sénégal, booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham. Xanaa xamuñ ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci àddina. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
Su ganin shi mutum ƙaramin mutum sai su gan shi babba, jahili sai su gan shi malami. In ba haka ba, waɗanda suka yi rayuwa irin nasu, wanda daga nesa ƙasashen duniya ma ana tawassuli da su a samu rahama wurin Allah, a samu alkhairin duniya da na lahira.
Gaske.
To amma a matsayinmu na yara almajiransu kuma jikokinsu ma mu zo wurinsu, in ba irin wannan da'irar ba, ba inda za ka samu dattijo irin wannan, malami, wali, salihi, amma jikokinsa su zo wurinsa ya ce wai yana so ya ga wani ɗaya daga cikin jikokin ya faɗi wani abu. Tun da na shigo ke nuna mun wai sai na zauna.
Shehu.
Tun da na shigo na gaishe shi, ina so in zauna a inda na je, ce a sai in hau nan gurin. So wannan in yana nuna mana wani abu, yana nuna mana cewa wato waɗannan bayin Allah da muke bi, Allah bai da bayi da suka wuce su. Allah yana da bayi da yawa, amma waɗanda ya zaɓa ya yarda da su, to su ne waɗannan. Su kuma ba sa so su bar duniya ba su ajiye sirrinsu a cikinmu ba. To shi ne abin da suke koyar da mu, sai su riƙa jaraba musu ga yaya mun fahimta kuwa. Yanzu duk wannan jawaban da ya ce yana so ne ya gani wai tarbiyyar da ya mana ta yi, ta yi, shi ne ma'ana, ba wai wani abu ake nema daban ba. Su ma abota kyakkyawan zato ne, sun wa Allah kyakkyawan zato, sun yadda da shi, ya yadda da su. Ya ce su bari, sun bari, su ma in suka ce ya bari, yana bari. Ya ce su yi, sun yi, su ma in suka ce yana yi. Don hadisul kursi ne ai. Bawana ka bi ni sai ni ma in bi. Bawana ka bar abin da na ce ka bari, in ka bari, in ka ce in bari, ni ma zan bari. Bawana ka aikata abin da na ce ka yi, in ka yi, in ka ce ni ma in yi, zan yi. Bawana ka yadda da waɗanda na yadda da su, kai ma idan ka yadda da mutane, ni ma zan yadda da su. To kaga su sun yadda da annabawa, sun yadda da waliyai, sun yadda da salihai da bayin Allah. To su ma duk wanda yake tare da su sai kaga Allah ya yadda da su, da shi. Saboda haka idan wannan kalmomi da ya ce a jefa suna nuna wani abu, to suna nuna cewa mu zama masu kyakkyawan zato ga Allah da bayin Allah, domin duk cikin ayyuka babu na alkhairi babu kamar su. Sallah ba ta kai kyakkyawan zato ga Allah, azumi bai kai kyakkyawan zato ga Allah, zakka da hajji da duk ayyukan nan da yanzu muna yi bai kai kyakkyawan zato ga Allah ba. Sannan shan giya da zina da caca da sata bai kai mummunan zato ga Allah. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yana faɗi, yana cewa khaslatani laysa fawqahuma shay'un min alkhairi, husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadillahi. Ɗabi'u guda biyu, ɗabi'u guda biyu, babu wasu ɗabi'u na alkhairi sama da su a wurin Allah. Na farko shine kyakkyawan zato ga Allah da kuma kyakkyawan zato ga bayin Allah. Babu wani alkhairin da ya fi wannan. Sannan ɗabi'u guda biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu ɗabi'u munana ƙasa da su. Su kuma duk wata ɗabi'a da kake ganin ƙazantarta, kake ƙyamarta, bai kai kai wa Allah mummunan zato ko kai wa bayinsa nagari mummunan zato. Da yawa in mutum yana shan giya sai ga an kyamace shi, in mutum yana zina za ga ana kyamar shi, in mutum yana caca ko yana sata za ga ana kyamar shi, amma har yanzu an kasa kyamar mai mummunan zato ga waliyai, saboda ba a ganin abun. Amma shi a wurin Allah wannan ɗabi'ar ta fi wancan shaye-shayen muni. Allah ya yarda da mutum, kai kuma ka mai mummunan zato. To shine su kuma Allah ya saka musu da alkhairi suke yin abun a cikin mu. Mun san kanmu, mun san shekarunmu, Mun san zunubanmu, mun san miyagun halayenmu. Muna tasowa mu ziyarce su ne don Allah ya shiryar da mu. To amma mun zo kuma wai sai suke girmama mu. Kaga wannan yana nuna wani abu, yana gwada cewa su sun sami yardar Allah, sun masa kyakkyawan zato, sannan suna yi wa bayinsa kyakkyawan zato. To mu ma mu ɗora daga inda suka tsaya. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara musu daraja.
Amin.
Ƙara musu kusanci.
Amin.
Ya ba mu albarkarsu.
Amin.
Banda wannan, ba ni da wani abin da zan iya faɗi a gaban su gaskiya. Wannan ma dan dai umarni ne kawai, sun ce a yi magana, shi yasa. Maulana, wannan shine abin da zan iya faɗi a gaban ku.
Ita tsaraba ko 'yar ƙaƙa take.
Na'am.
In ta fito, inda ta fito ake lura, ba ƙaramcin tsaraba ake, inda tsarabar ta fito.
Na'am.
To nan ake lura da a amshe ta da girma. Sayyidul Wujud sallallahu Hannun shi ya miƙa ma.
alaihi wasallam.
To wannan abun ba shi ke da girma ba, girman ya hau tafin Allah.
Na'am.
Kamar Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha da za ta ba da sadaka ta koma ta sa mata turare.
Na'am.
Manzo Allah ya ce, "Menene kuma nan?"
Alhamdulillah.
Ta ce, "Na san duk abin da za a yi hannun miskini sai ya biyo hannun Allah.
Na'am.
Saboda shakka na sa turare.
Insha Allah.
Sai ya biyo hannun Allah."
Insha Allah.
Ya ce, "Ala na fauquhi."
Insha Allah. Insha Allah.
Yanzu kika zan arifa. Wannan fiƙihun ba irin namu ba ne na faƙihu.
Na'am, na'am. Na ma'arifa ne.
Ala na fauquhi.
Yana ɗakin shi.
To saboda haka abin da ke hitowa, Duk abin da ke hitowa hannunsu ko ya hito harshensu, to daga halara.
Insha Allah.
La yantiqu Anil hawa.
Insha Allah.
Afuwa da Allah mai baya.
La yantiqu anil hawa. To haka warisan shi la yantiqu anil hawa. Duk abin da za a yi bakinsu daga halara ne. Harshensu mabusa ne, ana busawa ana yin abin da ke hita sautin murya. To saboda haka abin da aka ji kalma ta fito, to wurin wanda ta fitan sai a yi mata fasara guda biyu ko uku. Duk kalmar da ta fito daga harshe, amma ta hito wurin halara ta biyo zuciya, kan nan ta hito ga harshe. To wannan kalmar da ta je daidai kunne sai ta shiga, sai ta koma wurin zuciya, sai a karɓa. Ta hito daga halara, ta faɗa zuciyar bawa, amma bawa salihi. To in ya fito ta a harshe, sa'ad da ya fito ta a harshe, to da ta je kunne sai ta shiga, sai ta zanna, sai a karɓa. Amma kalma in ta fito daga son zuciya, kuma dama daga son zuciya sai ta fito harshe. Da ta fito a harshe, to nan kunne ba ta da wurin shiga, ruga za ta.
Na'am.
Da ta zo wurin kunne, fi sai ta wuce. Sai ga mutum ya kwana yana faɗi ba mai karɓa. Ya kwana yana faɗi ba mai karɓa. Ai kalmar ta fito daga son zuciya ne, ta biyo zuciya, ta biyo harshe. To shi wannan in ta fito wurin kunnen da ya ji a'a ba ta da wurin zama, tun sai ta wuce. Amma in kalma ta fito daga halara ta faɗa zuciyar bawa, daga zuciyar bawa ta fito harshe, in ta fito harshe, duk kunnen da ta gitta to shiga za ta yi ta koma zuciya, to zuciya sai ta karɓa. To saboda haka abin da yasa ake son ku riƙa magana kenan. Kuna magana ne da harshen halara, kuma harshen halara ya zauna a zuciya. Ma wasi'ani samawati wal ard, walakin wasi'ani qalbu abdil mu'min. Bawa in ya zama mumini, ya Allah ya ara mai wannan sunan na al-muminu, al-muhaiminu, qalbu abdi amma al-mu'min. To ya ishi Allah zama. Wa sabbata fihi al-haqqa wal haqqu la yamut.
Shi ko tun da haƙƙu ya tabbata la yamhu, to tun da ya zanna wannan zuciya ta mumini.
Na'am.
To duk magana da za a yi, to daga halara take. In ta fito ta zo harshe, sai ta amfani masu ji. Ba ta wuce kunne ta tafiya, sai ta shiga kunne, ta koma zuci, ta shiga kunne ta koma zuciyar mai jin ta, sai yarda. Saboda haka masu faɗi daban-daban ne. A faɗi a karɓa, wanda ke faɗi a karɓa daban, a faɗi ba a karɓa daban suke. To alhamdulillahi, kamar dai yadda ka faɗa, ni ma in yi ta'aliki, kyaukyawan zato, mu yanzu ƙarfi ya ƙare. Ku ko yanzu kuna cikin ƙarfi. An kai shekara 50 da nawa, ko an ida 60?
Wane mutum? Ai, har yanzu ba a ciki 50 ɗin ba.
Har yanzu ma 50 ɗin.
Eh, saura biyu.
To mu yanzu ba ƙarfi sai dai mu zanna.
Akramakumullah.
Abin da ya tadda mu, amma ba mu iya tadda. Shi ko abin ya ti ne wata tati.
Ku ke da ƙarfi, akramakumullah.
Wani a je mai, wani ya zo.
Allah.
Haka shi mursali dama aikin shi kenan baya zanna kurum. Wani bi ya tadda mutane ya musu, wani bi kuma su zo su. To majiya ƙarfi su ke iya yawo, mu ko yanzu yawo ya ƙare. Shi ya sa muke so cikin inda ake iya yawo muna da hazzi ciki. Duk inda aka yawatan to muna da hazzi ciki.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Shi ita kyaukyawar shaida ga bawa, alhamdulillahi, ba cewa yake a shaida mani ba, a'a, masu shaida ke shaida, ba shaida yake ba ku ce ni mutumin kirki ne. Saboda haka mun ji ƙwazon da ake cikin tafiya cikin hanyar faila da sauran shari'a da ɗariƙa. Tafiya dama al-Islam, al-iman, al-ihsan, cikin tafiyar nan guda uku, sai dai a samu tafawuci, wani ya tsere ma wani, ya tsere ma wani, amma tafiyar dai tun daga zamanin Manzon Allah da tun Cikinsu ne ake ta iyo.
Sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillahi, Allah shi ƙara ƙarfafan ku da riƙewa da tafiyar haka, mu kuma muna jin daɗi. Mun gama lokaci da ku kuma mu bakku ku tai. In daga wannan shekarun naka ba a ida 50 ba suka kai shekaru na 80 da wani abu, a yi sa'an na an ci birane. To amma a cikin biranen ba mu son ya zama na ba mu da takobi ciki. Ko kibiya. Ko mashi. A ciki muna son duk birnin da za a ci akwai takobin, akwai takobin mu ciki. Kamar wancan da ake ce ma Zulkifar.
Na'am.
Wane ne ne?
Sayyidina Ali.
Eh, da Sayyidina Ali ko?
Eh, ƙwarai.
Yawwa. Yau inda ya sa gaba ko ya rasa cin gari.
Ya ba ni mutum.
Gobe zan ba da tuta hannun wanda Allah ke son shi, manzon Allah ke son shi, shi ma yana son Allah, yana son manzon Allah. Su Sayyidina Abubakar kowa ai yana son Allah, yana son manzon Allah, shi ma suna son shi. Kowa ya zata shi ne Sayyidina Umar. Wani shekara ai Ibn Abi Talib. Aka ce yana ciwon ido, a je shi. Aka warkar da idon, aka sa tuta gare shi, ran nan aka ci gari. To saboda haka in mun ga masu kujerar Sayyidina Abi Talib, to mu muna da Zulkifar. Sai mu ci an ci.
Na'am.
Mu muna zanzana, amma mu ji an ci wannan birni, mun ji an ci wannan birni, mun ji an ci wannan birni, mun ji an ci wannan birni. Yaƙin zamanin manzo Allah alaihi wasallam wa karrama wa majjada wa sharufa wa azuma.
sallallahu Amin.
Da aka dawo daga yaƙi, za ce an dawo da ƙarami.
Ƙwarai da gaske.
Saura ne.
Sai babba.
To ai kai, kada ku ce da Allah na ƙasƙantar da sahabbai ko na raina su, a'a, girmansu da ke cikin zuciyarmu. Sai mutum ya yi da gaske zai girmama su haka nan. Amma in an tashi faɗin abin da ke haƙiƙatul amri, su ƙaramin yaƙi suka yi. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu murshidu ne.
Azam.
Ba sahibu saifi ba ne. Amma irshadin shi, shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa babban yaƙi na shiryar da zuciya.
Gaskiya ne.
Saboda haka cikin babban yaƙi ake. Amma sahabban kada hauka ga wai wannan hawan dutsen da suka yi da wani a zare mai hannu, wani kibiya jikin shi, wani abin ka ce a'a, wannan kallon da suke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika su dam.
Na'am.
Su tsarkakku ne, saboda tun tare da shi ba a ma nema a ba su ko kamar salatul fatiha da wasu asararai.
Na'am.
Ai su mu da a tsarkake mu ne aka aje mana wannan abu. To su dama ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullun cike suke, kullun cike suke. Ya sa wani amma aka ce aje mu masu yawan zunubai ko sun samu salatul fatiha aka rauka. Eh, suwa aka aje ma? Mu masu zunubai kamar ruwan girgije mai mamako. To saboda haka alhamdulillah.
Alhamdulillah.
An taho gudane. To amma shi ko da yake dai can cewa yayi wala yatanaja isnani duna wahidin. To ai nan an wuce ɗaya. Mutum nawa ne nan? Da Shehu ya zo da mutum ɗaya, muna mu uku. To sai mu duka ga ɗayan mu ce muna neman izinin ganawa. Kun ga su da yawa. Saboda shi ɗayan in an bar shi akwai haɗirin shi, za a jirkita mashi haɗiri. Sai dai shi kuma sa'in nan zai samu abokin ganawa Allah. In an bi wani, in yana tafakkuri cikin sha'anin Allah, to a sa'an nan ganawar da yake shi ɗayan, ɗaya ce ta gamu da ɗaya, to sai ta hidda ɗaya. Dan shi bai zama min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Eh, duk inda aka haɗu sai ya zare ya koma na uku.
Ƙwarai da gaske.
Mutum ɗayan ne.
Ba mutum ɗayan ne. Mun tuba. Mun tuba.
Shiga ɗaki ɗan.